Jikar Maguzawa, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim.
Ta Hantsi ta ce ko a kunu ba? A ranta ta ce ni za a maida yarinya? Mun daɗe muna surutu da ta Hantsi har ƙarfe 6 na yamma muna ƙofar gida sannan za mu tafi na ce wai ya kika ƙare da Gwamma? Ta Hantsi ta ce tana can a jibge a ƙauye. Da na kai ta 'yan gida suka yo ca a kaina, saura kaɗan su lakaɗa min duka saboda tsabar haushinmu da suke ji. Ni kuwa ina kai ta na juyo na gudo gida tana can tana ta faman nasiya ɗinta. Ga ƙashin Kwankwaso ya goce komai sai an mata. Rannan da Ummiya ta je duk mai tallan da ta shiga ga kaza ta ce nasiya. Yanzu sun kama jakar Kadada da ɗanta da ta haifa sun siyar wai za a yi wa Gwamma magani. Ni kuwa an haɗa da tinkiyata an siyar. Na ce na yafe musu su ƙarata. Kadada kuwa ta ce ba ta shirya yafewa ba yanzu ba sai bayan ta haihu. Muka yi dariya sannan muka mata sallama na ba ta 10,000. Na ce idan kin je Ummiya za ta nuna miki kayan da Kadada ta ce a kawo miki. To zan kira ta a waya na yi godiya. Airport aka wuce da mu muna komawa gida muka iske Safina ta kawo yaran gaba ɗaya ƙannen da sabon haɗaɗɗen kaya a jikinsu. Sun sha wanka har manyan yaran sun zo da kayan shopping niƙi-niƙi ta yo musu sai ƙaunar Safina suke yi kasancewar wasa take yi da su sai ta shiga cikinsu su yi ta wasa tare. Sai da Jawad ya mata godiya sosai ya ji daɗi shi ma Safina ta ba da mamaki babu wanda ya zaci haka daga gare ta. Bayan kwana 3 da yamma zaune nake a falo na ci wanka cikin wata gown mai kyau ash colour. Kallo nake yi sai ga Kadada ta yi sallama sanye da uniform na ce a'a masu ciki ne a gidan? Ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu ba ta shigo ta zauna ta ce wata mata a kusa da gidana kawai ta zo wai ni ta zo har gida ta nuna tana son Faruk ƙarshe da ta ga ba hanya wai sai ta zo rannan wai ashe mijin naki ma baƙi ne. Wai Faruk ne baƙi ki ji hassada. Ai kuwa jiya na wanke dan Faruk ɗina fes na haɗe abina na ce mu je ka raka ni unguwa har gidan ubanta muka je saboda ta kalle shi sosai. Faruk bai san dalili ba sai da ta roƙe ni mota ta gan shi. Na ce ba ta san marar mutunci ba, ba ta san marar mutunci ta taɓo ba. Kadada ta ce ai ba ta san ba ni da mutunci ba ni ba 'yar arziki ba ce ba. Ka zauna da ni ma lafiya ya ka ƙare balle ka taɓo ni. Ai kuwa ranar ta san jinin Gwamma ce. Na ce ki ce ta karɓi ɗan gado. Ta ce buhu-buhu ma ai tun a sannan ta gane shayi ruwa ne. A kwalta ta ɗura mata buhun ta yi gida da su. Na yi dariya na ce Kadada masifa Binta shuga jaraba. Nake ƙara faɗawa Kadada na ce wai Ummiya kin ji za ta sake auren Baba ta koma gidan. Kadada ta ce Baba dai naki ko wani baban? Na ce Baba nawa. Kadada har da dafa kafaɗa ta zaci kwantar min da hankali za ta yi amma sai na ji ta ce ki yi haƙuri Fara amma gaskiya Ummiya an faɗi ba nauyi. Duk wahalar da ta sha a baya na ce kawai yanzu maybe gani take ya canja tunda ya ɗauke mata komai. Kuma ta Hantsi ta ce a sati sau biyu sau uku yake zuwa zance wai har wata kwalliya take ta musamman ta yi masa girke-girke. Kadada ta ce yo ai ta Hantsi ta guntsa min a waya ta ce har Farida rangwaɗa. Tagumi na zuba na ce ai Ummiya ni gani nake ai ta wuce auren ma. Kadada ta ce ba ki da hankali da nawa Ummiyan ta girme ki. Su da aka musu auren wuri shekara 13 an yi aure kuma da wuri ta haife ki an ce babu Tausayinta da ba a ji ba lokacin tatsitsiyar ƙwaila da ita amma da ciki. Na ce zan miki rashin mutunci Kadada, uwata ce fa. Kadada ta ce to ni uwata ce abokan wasa muke fa, cewar Kadada. Na ce to ai sai ki min kara. Ta ce kin ga ki ƙyale baiwar Allah ta koma, anaconda ce ta yi kira. Na san Kadada ko uwarta ce faɗa za ta yi bare Ummiya, shi ya sa na yi shiru. Kadada har da masifa, haka kawai mata tana son saurayinta ki ce ba za ta koma ba, ki haƙura ta yi aurenta kawai. Kin gani ba ni da abin awon ciki in kin siyo min. Kadada ta miƙa min ɗan tsinken da ke jakarta muka shige bedroom na je na yi fitsarin a murfin ɗan abu na saka tsinken na gwada abinta ya nuna ina da ciki. Na sake ciro wani na gwada har sau uku ya ba da ina da ciki. Fitowa na yi na nuna wa Kadada ta ce inye an yi ciki, to ai shi kenan sai a tafi asibiti gobe a sake tabbatarwa. Shi ya sa na ce miki ki gwada da kanki. Ni kuwa har da cewa a siyo min farar ƙasa. Kadada ce ba ki da hankali, ni na tafi gaskiya an kawo min 'yar aiki tana nan babbar mace ce mai hankali. Na ce Faruk ya kyauta, ba za ki ci komai ba? Ta ce ai ba abin da zan ci, ni na tafi gaskiya ba son fitowa nake yi ba sai dole kar na zo haihuwa ba shiri ko haka kawai na haɗu da matsafa ko mayu ba da ni ba. Ta fice ta tafi. Sai da yara suka dawo daga Islamiyya sannan na je na yi wa su Minat wanka duk suka shirya sannan muka yi sallar magariba. Na zuba musu abinci kowa ya ci. Walid ne kaɗai na san baya son jollof kowacce iri ce. Yanzu ya sauko sosai ya daina min iskanci sai dai duk da haka baya ji, wani banzan hali ne da shi. Nawwara kuwa tun da Jawad ya ci ubanta ta shiga hankalinta, ita da Asma'u sun haƙura sun daina mun dawo kamar da, sai dai abin da ba a rasa ba dole ne rainon yaro sai ka yi haƙuri, yau a ɓata maka gobe a faranta maka. Iyayen yara ma suka ƙare bare kai da baka haife su ba. Allah ya sa Safina tana taimaka min ko yaushe ma suna gidanta musamman weekend. Ko yaran Umma a kawo su muna ta zumunci abinmu, Safina ta zama mutuniyata sosai. Wanka na yi na cakwale cikin ƙananan kaya wani ɗan bomb short blue da 'yar wata top fara mai sharara hannunta ɗan gajere. Gaba ɗaya gaban rigar a buɗe yake da wajen ƙirji ne kawai aka mata wani ɗan zare na ɗaurewa wanda ba ƙaramin kyau na yi ba, kamar wata baturiya. Gashina na gyara sosai na masa ɗan style. Jelar tana gadon bayana na zuba kyau, ina zuba ƙamshi na musamman. Minat ce ta faɗo bedroom ɗin sai ta juya da gudu ganina a haka. Hijab ƙato na saka har ƙasa na fito bayan na gama shiri. Ina fitowa na ga Jawad a cikin yaran suna ta hira. Ashe shi ne ya sa Minat ta taho da gudu kirana. Tana kallo na ta ce na rantse ban faɗa ba anty, ni dai ban gaya wa kowa ba. Ta kalli Jawad. Ai yaya ban ce ma na ga komai ba ko? Jawad ya kalle ni na ce ban ce miki in za ki shiga ko ina ki dinga sallama kina knocking ba? Sai an ce ki shigo za ki shigo? Idan kika sake faɗowa ɗaki haka ba sallama ba knocking sai na zane ki a gidan nan, duk kowa ya fi ki hankali har su Abid. Minat ta yi muƙus ta ce to ki yi haƙuri ni ban faɗa ba. Kicin na shiga ta ce anty gashi nan baki sallama ba ke ma kin ce ko ina a dinga sallama. Jawad ne ya ranƙwashe ta ya ce sai na yanke miki baki, wato ba za ki ji magana ba ko? Minat ta ce sorry yaya. Miƙewa ya yi ya nufi part ɗinsa a gajiye yake sosai. Lemon da na haɗa na ɗauko tun da dama abincinsa ina gamawa na kai part ɗinsa. Ina shiga na iske ya ɗaura towel zai shiga wanka, ajiyewa na yi Na ƙarasa inda yake na ce, "Sannu da dawowa." "Yauwa," ya furta yana kallo na tare da jawo ni jikinsa ya rungume ni. Ya wuce ya ce, "Mu je ki min wanka." Na ce, "To." Na cire hijab ɗina, ya kalle ni ya sake kallo na saboda ina sa ƙananan kaya a part ɗinsa. Ban taɓa saka irin wannan ba. Gashi koyaushe yana ta min oda daga waje kamar hauka. Ya ce, "Kin yi kyau mai tukunyar zuma." Yana ta bina da kallo yana jin daɗi. Toilet muka shiga, sai kallo na yake duk inda na motsa. Ya ce, "Ai sauri a yi wankan nan, ba zan iya jira ba. Ko dai haka Minat ta kalle min ke?" Na ce, "Eh mana, to ya zan yara makaranta guda da su haka a gida sai haƙuri." Dariya ya yi ya ce, "Ba na son sharri. Ba ma aji guda ba, makaranta guda." Ya ce, "Tsaya kawai, bari na yi wanka na ina kallon abata, kar ki ɓata min kwalliyar, kin yi kyau kamar kar na daina kallon ki." Na ja gefe na tsaya cakarere har ya gama wankansa. Da brush muka fito abinmu, ya yi shirinsa da kansa. Daga shi sai gajeren wando. Na ce, "Sallar isha ɗin fa sai da na yi a masallaci na shigo fa. Abinci kawai zan ci." Tare muka ci abincin muka ƙoshi, dama ban ci ba. Sannan muka zube a kan bed, yana kwance ya yi matashi da cinyata, hannayensa yana ta yawo da su a ƙirjina. Na ce, "Ban faɗa maka ba." Ya ce, "Ina jin ki." My face. Dariya ya bani har da wani sake narkewa. Na ce, "Kullum sai ka raɗa min sabon suna." Ya ce, "Ai idan ina tare da ke wani salama da nutsuwa nake samu, dole na ce miki my face." Gemunsa nake shafawa na ce, "Ciki ne da ni fa. Ɗazu Binta Sugar ta kawo min abin tsinken PT na fitsari, muka gwada sau uku. Ni dai duka ya ce ciki ne da ni." Jawad ya zaburo ya ce, "Da gaske kike ko ƙarya ne?" Na ce, "Oho, ni dai ana gwadawa ana tabbatarwa ciki ne sai na ji ina sha'awar cin ƙasa." Jawad ya dinga dariya ya ce, "To shi kenan, ai ga ki ga garden, me yasa ba ki je kin ɗebo ƙasa a can ba wajen bishiyu, sai ki fara cin ƙasar." Allah da gaske, ɗazu kuma ina wanka na ji ina son cin gawayi. Idan na tuno sanda muna girki da Ummiya a gida a kashe gawayi masu kyau ƙwambala-ƙwambala, sai na ji yanzu kamar na ci. Ko na samu na shaƙi warin wiwi. "Saboda kin yi ciki ko?" Cewar Jawad. Ya zaci wasa nake yi kuwa a zahiri na fi wata guda ina sha'awar cin ƙasa ko gawayi ko na ji warin wiwi, sai na ji daɗi hankalina ya kwanta. Jawad ya ce, "Allah ya sa na ga kin ci ƙasa ko gawayi. Na san halinki, sai ki faɗi abu kamar da wasa ashe da gaske kike yi. Wiwi kuwa na san ba ganinta za ki ba balle ki sha. Ke bari ki ji, wiwi cutar da ɗan ciki take yi, ba a so mai ciki ta shaƙi warinta, yana cutar da jaririn da ke cikinta, kar ki sake." Ko? Ai ba wiwi ba, taba ma in dai sigari ce kowacce iri ina son ƙamshin, wani daɗi. Jawad ya ce, "Gobe sai mu je asibiti. Ba ka ce za ka je ofis ba, kana da aiki?" Shi kenan, saboda aiki ba zan yi uzurin iyalina ba sai wajen aiki? To ka koya min mota mana, ka ga an huta. Ya ce, "A'a, ba na son tuƙinki, ki je ki yi hatsari ki jawo min Allah ya kiyaye direba ya kai ki ko ni." Na ce, "To school ɗin fa?" Ya ce, "Zan saka ki sai kin haihu." Yanzu har sai na haihu wata 9 nan gaba? Da kika samu ma zan bar ki ki je, ni ba a son raina za ki makaranta ba wallahi, kawai saboda dai na ga kowa ya ɗaukaki boko shi ne Zan bar ki, amma da a so na ne Islamiyya ta ishe ki. Na ce wallahi ban yarda ba akan haka sai na yi yaji. Haka kawai wata rana ka zama shugaban ƙasa, ban san me Allah zai yi ba, shi kenan ka ƙara auren mai ilimi ta zama first lady, ni an bar ni a baya ba ilimi. Karatu na zan yi, ka yi min ofis a wajenka, ko ina ka sa ni ni ce next of kin ɗinka saboda yanayin rayuwa. Jawad ya yi dariya ya ce, ashe har yau son kuɗin masifan yana nan, yanzu har fatar min mutuwa kike ki ci gado na. Baki na rufe masa da sauri na ce, don Allah ka daina zancen mutuwa, ni wallahi kawai faɗa na yi ba don kuɗi ba ko wani gado ba. Tsakani da Allah nake son ka. Na ce masa, Jawad, kishiya nake ji. Kishiya? Na san halin maza tam. Ke kika san wata kishiya, don Allah ni dai Gwamma ta ce ya furta. Yanzu da ni na ce maka Gwamma ta ce a yi da yanzu ka ce ina tsokanar ka. Kwantar da ni ya yi tare da hayewa samana, hannayena na sa ta cikinsa na rungume shi ta baya sannan na sake maƙalƙale shi a jiki. Na shiga kissing ɗinsa sosai kamar zan cinye shi, na ma fi shi zaƙewa saboda dama a gwiwa nake ya gama jagwalgwala min jiki tun muna hira. Sarrafa juna muke sosai cike da jin daɗi. 'Yar kunyar nan tuni na watsar da ita, yanzu sosai nake tsayawa na zage mu faranta wa juna rai. Duk abin da na san yana so babu abin da bana masa, shi ma haka yake min, ba ma gajiya da juna. Kalamai da dirty words na sex ba wanda bana iya faɗa bare shi dama ba kunya ce da shi ba. Sai bayan mun samu nutsuwa yake tambaya ta, ran nan a gidan Ummiya me yasa na ga kina fushi sanda na dawo? Na ce Ummiya ce wai za ta koma gidan Baba za a ƙara ɗaura masa aure. Na faɗa da tausayi. Na ce ai abin murna ne ke a wajenki. Ummiya ta sha wahala a baya, bana so a sake samun matsala. Bari dai yau na baka labarin Ummiya da Baba. Labarin Ummiya. Ummiya kamar yadda ka sani 'yar asalin ƙauyen 'Yar Ƙaya ce gidan Maguzawa. Babanta Anaruwa ɗa ne ga Dare, wanda Dare kuma ɗan Gwamma ne. Da ke Gwamma ta tara yara sai da ta haifi maza 10 cif, duk kuma suna raye da aurensu da yaransu. Anaruwa auren zumunci aka masa da babar Ummiya, wato Kyawu. Kyawu saboda kyawunta aka saka mata suna Kyawu. 'Yarsu ɗaya tal a duniya ita ce Ummiya. Bayan sun haifi Ummiya aka sa mata suna Haƙuri saboda yadda take da haƙuri sosai. Sai dai akwai kazar-kazar, ita ma ba ƙanwar lasa ba ce. Ta taso cikin gida irin na Maguzawa, kowa yana yabawa da kyan Ummiya. Babanta Anaruwa ya ce 'yarsa sai ta yi boko, saboda haka Gwamma ta ce ba a isa ba. Ta dinga bala'i, da ƙyar dai ya samu ya fi ƙarfin Gwamma ya saka Ummiya a makarantar boko. Tana zuwa tana zuwa har ta fara bin ƙawaye musulmai na garin tana zuwa Islamiyya a ɓoye. Har ta yi nisa a karatun boko da na Islamiyya ba a sani ba. Har ta gama firamare ta shiga sakandare, lokacin Ummiya ta musulunta a ɓoye take sallah babu wanda ya sani. Ana haka har ta shiga SS2, lokacin ta fara fito da aƙidarta ta Musulunci. Gwamma ta dake ta ya fi a ƙirga, saboda haka a hankali Ummiya ta fara yi wa iyayenta wa'azi. Tun suna dukanta har suka fara fahimtar Musulunci addini ne mai kyau, addinin gaskiya ne. Sai su tsaya ta yi ta musu wa'azi da nasiha, ta dinga karanta musu tarihin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Tana yi abu kamar wasa sai abin ya shiga ran iyayenta suka ce ta kai su wajen wani malam ɗin suna so su musulunta a ɓoye. Haka da murna Ummiya ta raka iyayenta Islamiyyarsu suka karɓi Musulunci. Anaruwa babanta ya koma Usman, Kyawu ta koma Bilkisu.